Ne mala'ikun sama masu daraja suke jaye-jaye, suke gaddame-gaddame da juna? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Qultu la ya rabbi," ya ce, "Ubangiji, ban sani ba." A cikin wannan riwaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam, na quote Tirmizi kenan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Fa wada'a yadahu baina katifayya," sai Allah ya kawo hannuwansa na hannu na allantaka da ba ya nuna ga yanda yake, yadul kudra ne da irada. Annabi ya ce sai ya kawo wannan hannuwansa na allantaka da bai sifantuwa, Allah kada sai da hannun yake. Sai ya dora shi kan ƙirjin ni Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsakanin kafada na biyu. Hatta wajadtu bardaha, hal na samu jin daɗin sanyin hannun nan na Allah. Baina sariyayya, tsakanin dai ka ce kamar abin ga ma na biyun ga ƙirji, faɗin ƙirji, kafada kafadan ka. Na ji daɗi, na samu sanyin wannan hannun Allah. Da Allah ya dage ya sake min tambaya, "Yanzu ka gane?" Annabi ce sai na gane. Nan fa alimtu ma fi samawati wa ma fil ard, sai na gane wasu sirrin da ke cikin sammai da kasa da Allah ke buƙatar sani. Yana cikin Tirmizi. In ka duba cikin shi sahihi, ya sunan shi, Zadul Ma'ad, ya quote hadisi ne 3231, amma ni Tirmizi nan da nike kuma da 32, amma ni Tirmizi nan kana so ka gan shi, ka je 3233, ka je da 34, ka je da 35 kuma. To amma ka ji, sai aka ce cikin wanga riwayan ga akwai wani magana, akwai wani bawan Allah lamarinsa bai da ƙarfi. To sai aka bar batun Ibnu Abbas, aka zo batun Mu'azu bin Jabal, sahabin manzon Allah. Shi Mu'azu bin Jabal, Mu'azu bin Jabal ya ba da labari wai manzon Allah ya taba makara, ya taba dan saruwa gida kadan zuwa ga sallan asuba. Shine nas yana ce, uhtubisa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata ghadati an salati subh. An sare manzon Allah, manzon Allah ya saru gabarin mu wata rana gabarin sallan asuba. Ya kai har ma muna nan kaman rana ma ya kusa ya fito. To sai Annabi ya zo ya fito. Inda ya fito, Annabi gaba ɗaya bayan alwala ya zo ya shiga musu sallah. Inda aka kare sallah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba su labari, sai ya ce abin da ya sare ni shine jiya dare Allah ya zo mini a cikin mafi kyawun kamarnu. Ya ce mini, "Ya Muhammad, kai Annabi Muhammad." Qultu labbaika ya rabbi, nace ina hamsa kiranka Ubangiji na. Qala, ya ce mishi, a tadri fima yahtasimu al-mala'u al-a'la? Ka san a cikin abin da manyan mala'iku, cikakkun mutane, mafi daukakan mutane, ana nufin mala'iku kenan, al-mala'ul a'la, aka ce al-mala'u ay al-ashrafu alladhina yamla'una al-ayn, mutane masu darajar da ganin su yana cika maka ido. Sai kuma kawo a'ala na sama, bi ma'ana darajajjun sama. Ka san cikin me da me suke gaddame gaddame wurin rubuta lada? Wannan ya ce lada kan wannan ya ce ya fi, wannan ya ce kaza ne. Annabi ya ce ban sani ba. Qultu la adri ya rabbi. Annabi ya ce ban gane ba. Annabi ya ce Allah ya yi, in ji Mu'az bin Jabal, yana cikin Tirmizi. Annabi ya mishi tambaya so ɗaya ɗaya so uku. Allah ya ma Annabi tambaya so ɗaya ɗaya so uku. Na ukun fara'aituhu, Annabi ya ce sai na gan shi. Wada'a kaffahu baina katifayya, Allah ya kawo hannuwansa na allanta ya dora tsakanin kafada na biyu. Ban sifanta muku hannun ba, balle ku samu magana da za ku yi. Hannu ne na kudura, na irada.
Na'am.
Me Annabi ke nufi da hannun? Abinda Allah ya sanar da shi nufi da hannun ya saura ga Allah, ya saura ga shi annabin da aka fahimtar da shi.
Na'am.
Hatta wajadtu barda anamili, har na samu sanyin daɗin yasun Allah na allantaka. Kuma Allah na sifatuwa da hannu, Allah na sifatuwa kuma yana da yasu. Don Annabi ya ce mana zukatanmu na tsakanin yasun Allah ne, yana jujjuya su yadda yake so. Annabi ya ce har na ji daɗin sanyin yasun Allah.
Na'am. Na'am.
To wurin fatajalla li kullu shay. To nan komai ya bayyana gare ni, abin da Allah ya tambaye ni sai na fari. Topic ya ci lokaci. Na sake ne watakila na san malumma kuma sun dudduba, amma ba wanda zai karyata wanga hadisi.
Na'am,
Saboda wanga hadisi hasanun ne kuma sahihun ne.
Assalamu alaikum, Assalamu alaikum,
ya fi sauran duka ƙarfi. To da wanga magana cikin Zadul Ma'ad, Sheikh Ibn Taymiyyah ya ce da wannan Imam Ahmad bin Hanbal yayi hujja, ya ce Annabi ya ga Allah. Saboda ganin annabawa, saboda mafarki ko wahayi ne. Don shi ganin annabawan gani ne kuru-kuru kamar an ga da rana ne. To shi da wannan ra'ayi yayi ra'ayi.
Shehu Ibn Taymiyyah kuma ya yarda da wannan. Amma na cikin Suratul Najm can na sama ne bai yarda ba. Amma na saman ma Ibn Abbas ya ce annabi ya ga Allah, ra'a rabba.
Na'am.
An samu riwaya ya ce ya ga Allah. Akwai ma Hassan, shi yana rantsuwa ne ya ce annabi ya ga Allah. To shi batun ganin Allah, Nana Aisha ta ce bai gani ba, amma ijtihadi ta yi da wannan aya la tudrikul absar huwa yudrikul absar nan. To amma ka duba bawan Allah. Akwai bawan Allah ga ya Abu Zar al-Ghifari, shi ya tambi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce mishi nurun nurun anna ara, haske ne, ya zan gan shi? Daya shi Zarr Gifari kuma ya ce ra'aitu nuran, na ga haske. Kenan annabi da ya ga abu wurin Abu Zar al-Ghifari, ya ce ya kasance haske ne, ya zan gan shi? To in bai ga haske ba, ya shi da kanshi ya foje haske? Babu. Sannan kuma dan ga ya ce ra'aitu nuran, na ga haske. Amma Ibnu Abbas ya ce annabi ya ga Allah. Ibnu Abbas kuma habrul umma, masani na addini. Don shi malumma da yawa sun yi ra'ayi kan ta addini Ibnu Abbas na da ƙarfi, ya fi na Aisha.
Na'am.
To don haka na Aisha na korin gani, Ibnu Abbas na tabbatar da shi. Don shi mafi ƙarfin wannan yana ga an gani. Sai Sheikh Ibn Taymiyyah, ku koma cikin Zadul Ma'ad, ya yadda annabi ya ga Allah ma da maganar Imam Ahmad bin Hanbal. To wannan magana ma da shi ya kamata ma mutum kai gaddama. Don ba gani kawai ba, har da tabawan annabi Allah ya yi. Ban faɗi ba ni ba, ba ni na faɗi, yana cikin littafin wallahi.
Na'am. Na'am.
Yana cikin littafin. Yace har da tabawan annabi Allah ya yi. A sai banda gani, annabi ya samu tabawa ma na Allah. Ya kuma ji daɗin sanyin hannu. Shi ya kawo makara, ya so ya ja shi ya yi dan jinkiri zuwa ga sallah, amma ya zo ya sallah kan lokaci. Yana cikin Tirmizi, ku duba bayan Allah. Ku fara duba tun hadisi da 3231, 32, 33, 34, har da biyar, hadisin zalla kenan.
Na'am.
In an taba wanga sa ce wanga akwai illa, aka kawo na Mu'az bin Jabal, hasanun sahihun.
Na'am.
To don shi ganin Allah annabi gaddama ake yi. Ibn Abbas da Nana Aisha sun ce bai gani ba. Astaghfirullah, Ibn Mas'ud da Nana Aisha sun ce bai gani ba. Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya ce annabi ya gani. To tunda ya ce annabi ya gani, da su abin da su ma suka yi ra'ayinsa, gaddama ne tsakaninsu. To lokacin kaka danganta ma wani ɓangare, duk wanda yake musulmi yana bin annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Na Ukuriman ma da kanshi, Ukurima shi ya rawaito ne kan shi Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar ya aika wurin Ibn Abbas. Yana son ya gane gaskiya annabi ya ga Allah. Ka duba Abdullahi Ibn Umar, ka duba matsayinsa cikin addini, ba ƙaramin mutum ba ne. Amma sai ya aika, in ji Ukrima, sai ya aika wurin Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas, annabi ya ga Allah, sai ce mishi ya gani Allah. Maganin ma ni na mama gashi cikin farko Babul Iman cikin Sahih Muslim, Sharhin Nawawi, ga su zalla ke tafiya cikin nan wallahi. Bude Zadul Ma'ad kuma ka gani, buɗe Tirmidhi ka gani, wani irin gaddama ne.
Na'am.
To kana masa bai gani kan me? Wanda yake ya ga ba laifi a doke shi haka. Amma kana sai Nana Aisha ta faɗi, Nana Aisha ta faɗi, bari in baka labarin wani bawan Allah.
To shek.
Sallan kasarin da muke yin ga, in za a yi sallah a rage sallan ga.
Na'am.
Nana Aisha, yaddan Allah ya tabbata a gare ta, uwan muminai, masoyiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ta yarda da shi ba, wai ba sallan kasari. Kuma hujjan da ta saya kai ta ce ba sallan kasari, ba malamin duniya da zai iya ta kan wannan hujja. Amma me yasa muke kasari?
To.
Ayan ya zo ne, in bai zo ba ku tada ni. Yace falaysa alaikum junahun, falaysa alaikum junahun idza darabtum fil ardi an taqsuru min as-salati, falaysa alaikum junahun. Aya bai kwanta ba, ku duba, ku duba. Allah ya fara ayan, ku ji da kyau, ka ji aya da kyau, ce idza me? Idza darabtum fil ardi, inji Allah. Darabtum nan safartum, idan kuka tashi tafiya a doron kasa, falaisa alaikum junahun, babu laifi gare ku, an taksuru min as-salati, ku takaita sallah. In khiftum, sai Allah ya kawo sharti, in kun ji tsoro, an yaftinakum allazina kafaru, kafirai su fitire ku. Allah wai idza darabtum fil ardi, ay idza safartum, in kun tashi tafiya a doron kasa, falaysa alaikum junahun, babu laifi gare ku, an taksuru min as-salat, ku takaita sallah, ku rage sallah.
Na'am.
In khiftum, amma da sharti, condition kenan, kun ji tsoro, an yaftinakum allazina kafaru, kafirai su fitire ku.
Sai Nana Aisha take salatul khawf kenan, in ana yaki ko ana cikin tsoro, wannan ake rage sallah, ba tafiya banza ba. Ba aya kuma da ya batun kasari sai wanga aya wallahi. Kuma ayan ga bata nuna in dai tafiya kawai zaka yi ba. Allah ya kawo sharti. Akwai wanda zai yi ta? Babu. Amma sahabai sun yi tafiya da annabi tafiya masu yawa. Sun yi tafiya kaza, annabi na kasari. Suka sake wani sabon tafiya, sun yi wani tafiya, tafiyar na daidai da kamar 48 miles, annabi ya yi kasari. Dalili kenan da Malikiya ya riƙa wannan adadin kwanukan da ya cikin tafiyar, dalili kenan su ma suka kai da kwanuka. Wasu kuma sahabai suka yi tafiya da annabi fiye da haka, annabi ya yi kasari. Suka yi tafiya kuma da annabi bai kai haka ba, annabi ya yi kasari. Wasu ma suka zauna da annabi ya yi kasari fiye da bakwai biyu. Abin da ya sa wasu suka bari ya wuce wurin kenan.
Na'am, na'am, na'am.
Gashi muna ta kasari, muna fata shi muna ta kasari, amma Qur'ani ba kai ka prove. Nana Aisha kuma ta ce ba kasari.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma kaka je nisa, kuma cikin tafsirin Allah ka duba magana da malamin yayi game da salatin Ibrahimiyyan ka. Sheikh Ibn Taymiyyah da almajirisa sun ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim, shine mafi ingantacce. Ala ali Ibrahim, ba ala Ibrahim farko ba, ala ali Ibrahim fil innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim. Nan bashi mafi inganta shine ala ali Ibrahim, alhali gashi cikin Sahih Buhari. Ba su dai ba laifi ba ne. Haka in ka samu wani sai wani ya wuce ka.
Na'am.
To don haka yanzu yau ka doki na Nana Aisha ta ce annabi bai ga Allah ba, sai ka bar na Ibn Abbas, kana fada da wanda ya ce ya gani. Tun da ya ce ya gani, ya wanda ya ce ya gani ba fada tsakanin wanda ya ce bai gani ba.
Na'am.
Ka zabi inda kake son ka bi. Wanda ta ce bai gani ba tana da ƙarfi, wanda kuma suka bi bayan ta suna da ƙarfi, wanda ya ce ya gani yana da ƙarfi, wanda suka bi bayan suna da ƙarfi, ba makaryaci cikin su.
Na'am.
Amma banda wannan ma wanda ba gaddama shine riwayan Tirmidhi, annabi a ce Allah ya zo mishi cikin dare. Wani wuri ya ce ya zo mishi cikin dare, wani wuri ya ce ya zo mishi cikin barci. Amma duk da haka Sheikh Ibn Taymiyyah ya ce ya yarda da wannan, da wannan Imam Ahmad bin Hanbal. Habba don Allah, bayan Allah ana batun addini, su Imam Ahmad bin Hanbal ba su cikin rami na wuri.
Na'am.
Ga wanda ya sani. Balle duk wanda ke takama shi dai dan sunna ya san imamu mu kenan.
Na'am.
Ba yanzu da mu dai muke hajja wanga ce ni ne dan sunna yana turi wanga waje kaza kaza. Ai da abubuwan littafai guda mu duka muke yake mu ta zuwa, Allah dai ya shirya da mu.
Amin, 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 amin.
Ba mu duka mun ce Qur'an da hadisi ba.
Na'am.
To sai mu yi ta zuwa, wanda kuma ya ja ba daidai ba an sani ai. Wanda ya kago wani abu ya sani an sani. To don shi irin wanga mangano in dai an ce kaza wanga ta ce ba shi ne, ai wannan suna da yawa. Wayannan suna da yawa. Amma gashi muna su kasari ko ba mu yi? Muna yi. Ga wanga man da ke cikin Sahih Muslim aka ce mafi ingantacce ne kaza, kuma wanga mafi ingantacce ne. Yana cikin yana rubuce. Allah bai kaddara mishi ya gani ba. Wannan bai nuna rashin malamin takansa ba. To haka Allah shi yake yi. An gane magana ko?
Na'am, Sheikh.
To don shi ganin dai Ibn Abbas ya ce annabi Ya ga Allah.
Ya ga Allah.
Wallahi ya ga Allah. Wasu ma rantsuwa suke yi. Don haka Imam Ahmad bin Hanbal da aka tambaye shi ce ya gani. Ibn Umar ya aika, ku bincike Sahih Muslim sharhin Nawawi farko, ku duba maganan ku gan shi, ku ga gaddame gaddamen da ake yi, hujjojin da Nana Aisha ta kotu nan duka ijtihadi take yi, bata ce annabi ya ga mini bai ga Allah ba. Abu Zar al-Ghifari ce shi ya tambayi annabi. Farkon magana Abu Zar al-Ghifari ce na tambayi annabi kaga ubangijinka, hal ra'aita rabbak, kaga ubangijinka? Annabi ce nurun anna arahu, haske ne, ya zan gan shi. Sai wani bawan Allah kuma ya ce ma Abu Zar al-Ghifari, ya ce da na ga annabi da ido da na mishi tambaya. Abu Zar al-Ghifari ya tambaye shi me za ka tambayi annabi? Sai ce zai yi ma annabi tambaya, ya ga ubangiji, ya ga Allah. Sai Abu Zar al-Ghifari ce tambayar ni na riga na yi. Sai tambayi Abu Zar al-Ghifari me annabi ya ce? Sai ce annabi ya ce ra'aitu nuran, na ga haske. To me yasa kai baka sai kai gaddama kan maganan ga biyu, nuran anna ara, nan kuma ya ce ra'aitu nuran, nuran anna ara, haske ne ta kaka zan gan shi. Sai na kuma ya ce nurun, ra'aitu nuran, na ga haske ne. Ai da kamata sai a dudduba duka ingantattu ne bawan Allah. To shi gani dai ba tun da Ibn Abbas ya ce ya gani kuma yana nan daidai, ba wani magana.
To, masha Allah. To, Sheikh.
Amma wata ranar Allah ya sa mu ko muka samu topic da mu zo mu yi wanga magana zallanta.
Insha Allah, Sheikh. Insha Allah. Za mu yi magana da Malam Kashif mu gani za mu zaba ko da Ranar Wednesdays in Allah ya da mai mu baka at this time ga mu yi muna zuwa da kai ranar Wednesdays this time in Allah ya yarda.
To, ba laifi.
To amma Sheikh, in Allah ya yarda muna son mu gane shin banda salatul Ibrahimiyya akwai ba ma salatul fati ba, akwai salatin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai zama cewa karanta shi kafirci ne, ko dai a'a inganta shi, ko kuma inda aka samo shi kafirci ne? Akwai irin haka?
Eh, a'a.
To.
A'a, sai dai ba salati ma annabi ba. Amma ina so ka gane wani karatu ɗaya.
Na'am, Sheikh.
Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Me kace? Da nace annabi Muhammad, me kace?
Sallallahu alaihi wasallam.
Fadin ka sallallahu alaihi wasallam, akwai musulmi da bai faɗi yau?
Babu. Na'am.
Bid'a ne.
Ahaha, bid'a ne?
Eh, wani ya zo ya defend, bid'a ne.
Wow. Sheikh, me yasa ya zama bid'a?
Annabi ya gwada muna. Annabi ya ce aka kira shi mu ce sallallahu alaihi wasallam. Wani kira shi mu yi mishi salati. Kuma da Allah ya ce mu yi ma annabi salati. Sai aka yi ma annabi tambaya, mun riga mun gane yadda muke maka salati, kaifa nusalli alayka? Ya mun riga mun san yadda muke maka sallama, ya za mu yi maka salati? Annabi ce kulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, har ƙarshen Ibrahimiyya. Ya kawo su daban-daban. Amma a kira ne ba ke sallallahu alaihi wasallam, wani zai yi wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, duk bid'a ne wallahi. Na ce annabi Muhammad kace sallallahu alaihi wasallam, gashi kai bid'a.
Na'am.
Kowa kuma na bid'a.
Na'am. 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 Kowa na bid'a kenan.
Ka gane ko?
Na'am.
Kowa na bi salatin da kowa ke karanta na bidiyoyi ne ai.
Na'am.
Banda Ibrahimiyya. Banda Ibrahimiyya ko mu duka kowa na karanta wani salati daban.
Na'am.
Don shi a salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, su da su salatul fati duka duka salatai ne ma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
In Allah bai karɓa, Allah ya sa salati Ibrahimiyya mu da dai karɓi.
Na'am.
Don koya dai mun da ya same shi wani. Ai kai man da yake sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, kai tunani wannan magana maluma su yi magana kan shi bid'a ne wallahi.
Na'am. Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Ba hujja, kowane malami ka tambaya.
Wato
Kagan Allah ya saka ma malumma manya-manyan malumman kasan Larabawan nan da alkhairi.
Amin.
An so ka kawo mai shi zai maka magana kan batun ganin Allah annabi kaza ka farko ya ce maka gaddama ne tsakanin sahabbai. In ya kare kwan malamin ƙwarai ne sai ya ce maka wanda ka yarda da gani yayi, wanda baka yarda da gani baka bi wadanga ba damuwa ba fada. Suna da adalci.
Na'am.
In ka tambaye su batun salatin ga kamar kashi cikin manyan na ko wanda aka tambaye shi batun sallallahu alaihi wasallam ga ko Usaimin ma ya shi ma ce bid'a ne.
Na'am.
To bayan Allah ka ku bar mu masa kun masa ma salatul fati, ni ban gane abin da ya dame ku ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kai ma mai salatul fati sai ya daidai in ya so tafiya yayi kyau. Ka gane ko?
Na'am.
Kaka bar wani shi ya mance da nashi tafiya yana damuwa damuwa. Salati ne mai daɗi.
Haka ne.
An gane magana ko?
Na'am, Sheikh.
Amma wasu quotation da ake yin a kara kan shi don a aibatan yana bani mamaki, bele wasu tattukan da ake yin kan salatul fati ba maganar Shehu Tijani ciki ai. Ai Shehu Tijani bai wannan magana ba. Tafiyan da ake ce cikin littafi kaza ai ba Shehu Tijani ya rubuta ba. Kenan yanzu kana zo ne haka aka rubuta wani littafi aka ce ka ce kaza ka ce kaza ya kare shi kenan ko?
Na'am. Na'am.
Mu yi hankali da wasu manganu, wasu manganu ba haka ba ne. Lamarin da ya Qur'an da hadisi ne ya kare, ba mu da wani abu kuma.
Wato malam ka bari mun koyi cewa wato mai zuwa wato irin malami da zai zo ya ce a'a wane kaza yan bidi'a ne suna bidi'a ne, wato kamin ya ce bidi'a ne farko shi kan kansa yayi bidi'a wurin salat, kamin ya present ma magana yayi bidi'a ma shi da kansa.
Kwarai, cikin magana shi man ya kira ne ka ya ce sallallahu alaihi wasallam yana hana bid'a yana bid'a.
Yana hana bidi'a kuma yana bidi'a.
Insha Allah.
Masha Allah, masha Allah. To jama'a, za mu buɗe telephone line insha Allah, za mu muka kare wannan magana za mu roki malam ta kasa mu gani cewa domin karatun kana gani malam yana nan suna birje da yawa akwai ashe ba mu kadai ababan ga ke sutsa mana kai ba. Malam da kansa akwai ababa da yawa yana sutsa masa ma ba kai ba ƙwaƙwalwa sosai. Malam na son yayi magana, malam na son ya faɗi, ko da ke ya saba faɗi kuma ya sha faɗi. Insha Allah za mu roka mu gani ko za mu ta samun wannan karatu insha Allah Wednesdays bayan sallar Isha. To.
To amma kan haka.
Wannan sai bayan azumi, ka san azumi ya shiga mun busy kenan.
Insha Allah, insha Allah. To.
Eh, sai bayan azumi.
Masha Allah, to mun gode sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, caller. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, caller. Assalamu alaikum wa Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, caller.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya sunan ka, daga ina ke kira?
A gaishe ka sarauta, Small ke magana daga Iceland.
Okay, Small daga Iceland. To kana tare da babban Sheikh Malam Redwan akan wannan layi.
Allah saka da malam da alheri.
Amin, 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 amin.
Kan Allah rufa wa.
Amin, amin.
Kai, gaskiya ya yi kyau daga kawo malam. Sarki da a cika malam. Shi ma a sa shi cikin da kawo malam yana ba mu karatu.
Eh, malam yayi magana wai kaga saboda watan Ramadan, insha Allah bayan watan Ramadan za mu book wani appointment in Allah ya yarda. To, wani tambaya kake da shi?
Ba matsala. To, tambaya da gaskiya malam dai muna ji. Wallahi gaskiya malami ne da na zama nan ni dai ina jin karatun shi dare da rana.
Na'am.
Da ya zama na akidan mu dai ba guda ba, amma malam dai wallahi masha Allah.
Oyo.
Wallahi na ji daɗin shi, kuma ni da kaina na san adili ne, kuma shi Qur'ani da hadisi ne ba matsala. Shi yasa ni dare da rana dai ina tare da shi.
Na'am.
Shi yasa kuma na ji daɗin bayanin shi da ya zo yi bayani, kuma muka samu karuwa ciki.
Na'am.
Allah saka da alheri.
Na'am.
Allah saka da alheri.
Amin ya rabbi.
Shi yasa muna kira ya so in an sake kira mun kira ne mu Allah mu yi malam godiya.
Masha Allah, to mun gode. Mu ɗauki next caller. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, caller, sunan ka, daga ina ke kira, caller?
Sunana Hajj Abdul Huda, ina kira daga ƙasar Saudiya.
Oh, masha Allah, Haji Abdul Huda daga ƙasar Saudiya. To kana tare da babban malamin mu Sheikh Malam Ridwan akan wannan layi.
To da farko sai mu ce alhamdulillah, muna godewa da malam da karatun da ya bamu, ko da dai kada kanka zaki ka samu malam dai muna kiran shi munkiri namu ne, ba malamin Tijjaniya ba, malamin munkiri ne namu ne.
Oh, to shi kenan. Malam ya karɓi.
Eh, to kofi da nake so in tambayi malam.
Eh. Assalamu alaikum, caller. Duba networking ka da kyau. Assalamu alaikum.
Za ka ga wato yabo ne da wasu, wa alaikum salam, da wasu zantuttuka aka, amma to kaga kamar
Ya hankuri, repeat, repeat, repeat question ka. Eh, repeat question ka.
Abin da ke shige muna dufu ne zaki.
Ya hankuri, repeat. Salamu alaikum, repeat question ka, ɗazu ba mu ji ka da kyau ba, ya hankuri.
To question da nake tambaya ne, idan ka duba Salatul Fatihi meaning shi, za ka ga yabo ne da addu'a zuwa annabi da yan gidansa da sahabbansa da wasu abubuwa, amma kaga mu in ce kamar ni matsayina akida mu ba dai ba, ni don ni munkiri ne ahli sunna, amma matsalar da muke samu ne kan Salatul Fatihi ne, anyan da aka nemi aka same shi, wannan anyan ne ya shige muna dufu, yake bar muke ga kamar Salatul Fatihi ba karbabban abu ba ne, sabida Allah ya gwada mana kaman bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an yanke wahayi, ba za a yi da wani mutum gidan duniyan ga wahayi kuma ba. To idan kuma ka duba anyan da aka samu Salatul Fatihi, wasu malumma na faɗi kaman an same shi, in ka duba tan ɓangaren side Muhammad Bakari, zaka ga anyan da yake samu wannan Salatul Fatihin nan ya same shi anyan wahayi. To mu kuma as musulmai, idan mun yadda kaman bayan mutuwan annabi an yanke wahayi, Allah ya yi da kansa wannan alkawali, sai baya kuma aka gwada an samu Salatul Fatihi ta anyan wahayi, kaga nan ga tankan tankan Allah ya yi karya kenan. To abin da sa kaga sometimes wannan Salatul Fatihi muke samun problem, saboda anyan da aka same shi yayi kamar anyan wahayi, kuma mun san mala'ika Jibril ne wanda Allah ke aikansa ya kawo da bawansa wahayi, kuma Allah ya ce mana bayan mutuwan annabi an yanke wahayi. Ka gani? To abin da ya shige mana duhu kenan, nake son malam ko ya taba mana wajen kadan inda akwai lokaci.
Masha Allah, to mun gode maka sosai, mun gode.
To Allah ya saka da alkhairi.
Next caller sai kan layi, malam zai taliki. Bismillah, Sheikh.
Farko na yi murna da bawan Allah ya ce in an ce ni munkiri ne nasu ne. Gaskiya.
Na'am.
Ni naku ne, kuma ni waɗanda suka ce ni munkiri ne, ni nasu ne.
Masha Allah, masha Allah. Na'am.
Ni na dukkan musulmi ne.
Masha Allah.
Amma ni dan tarika ne.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na'am.
Amma ban damu da ka ce kaza, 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 ban yin wani balle wani ya bani lada, ban da Allah, ni na ruwana. Ni dai dan tarika ne, amma akida na shine musulci.
Na'am.
Mazhabi na ne Qur'an da hadisi.
Na'am.
Kenan duk wani akida na karkashi na, ni kowa ke neman nan.
Masha Allah. Na'am.
Kuma sunna gan da muke ce sunna, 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 wata rana mun zo mu yi magana. Mu duka ɗaya ne, ba mu gane magana ɗaya ba. Ba wanda zai harka da hadisi bai zama sunna ba, sai dai yanda muka kekkebe kanmu muka ba kanunmu sunaye. Amma wata rana mu yi magana.
Na'am.
Allah ya saka alkhairi. Batun Salatul Fati, bawan Allah da ya magana yana da gaskiya, kowa ya ji irin wasu maganganun da ake, ran shi ya ɓaci. Ina son ka nemo littafin da aka ce Al-Awrad wal Ahzab na Shehu Tijani, ka duba ka ga final magana inda bawan Allah ke ce Salatul Fati duk wanda ya ce kaza wahayi ne, kaza kaza ƙarya ne, ilhama ne. Muna da ilhama yadda Allah ke sauwake ma mutum ya compose abu, yabo na Annabi ya kare. Kamar yadda Allah ya sauwake ma Hassan bin Sabit, manzon Allah na zaune ya compose mishi waƙa. Haka ne, ba komai, addu'a ne ka compose addu'a kana yin wannan ne. Ka duba cikin Aurad wal Ahzab ka ga wannan magana, ba wanda ya ce wahayi. In ya so ka bar sauran maganganu.
Na'am.
Kawai sauwaka ne Allah ya sauke wa mutum.
Na'am.
Kuma Allah na yi ma kowa budi. Ko kudan zuma ma Allah ya ce ya yi musu wahayi. Wani irin wahayi? Ba an aiko mala'ika ba ne, wahayul ilham.
Na'am.
Yanzu haka in ka je wanda ke shirya ship, injiniyan da ke ship na akwai mala'ikan da ke zuwa wurin shi?
Sam.
Babu. Amma Allah ya ce wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun wa khalaqna lahum min mithlihi. Ya Allah ya ce wa ayatul lahum, wata alama ga mutane ka Annabi gaya musu, anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun. Mu muka ɗauki zuriyarsu, kakanninsu a cikin jirgin ruwa cike da su lokacin Annabi Nuhu kenan.
Na'am.
In ji Allah ce wa khalaqna lahum min mithlihi, yau kuma gashi mun halicci musu daga tamkar na jiya ma yarkabuna, abin da suke hawa. Ship gan da ake yi, ka taba ganin ce made in God?
Sam, sam babu.
Ba ka gani, amma Allah wai shi yayi, kuma wallahi Allah yayi, saboda allama al-insana ma lam ya'lam. Shi ya sanar da mutum abin da mutum bai san shi ba. To don shi ka duba cikin Aurad wa Ahzab wal Aurad, maganar da akwai shi mafi ingantaccen magana na Salatul Fati, wahayi, ilham ne, ilhama Allah ya ma bawan Allah ya shirya Salatul Fati, ya kare, ba wani magana.
Masha Allah. Mun gode sosai.
Kuma kamin wannan ma Salatul Fati batun shi zo, ka duba cikin tafsir Ibn Kathir, wurin salatiya salatiya nan, banda sayyidina, irin tsarin Salatul Fati ya zo wurin, ba danganta shi zuwa ga shi Bakari ba. Na wannan kuma ya fito da ake kawo salatiya salatiya. To shi maganganun da ake kan Salatul Fati, mu ma da muka ji wasu ma gaban mu na fadiwa.
Na'am.
Kai dai salati ne na Annabi, ka riƙa ya kare. Kuma salatin da ya fi kowane salati asali da matsayi da daraja da me da me duka shine Ibrahimiyya, sai aure.
Na'am. Masha Allah. Masha Allah. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Caller, ya sunanka daga ina ke kira?
Sarki. Hello?
Hello, ya sunanka daga ina ke kira, caller?
Sunana Abubakar Siddiq. Ina kira kasan Brazil, dan malam kuma almajirin malam.
Masha Allah. To.
Isa na kira ni da sunana Abubakar Siddiq daga kasan Brazil.
Okay.
Dan malam kuma almajirin malam. Na kira ni da malami na godiya.
Masha Allah.
Na ji daɗi, na gode ma Allah, ina gode ma Allah kuma na roƙon Allah, Allah ya kara malam.
Amin.
Allah ya kara malam asiri.
Amin, amin, Amin. Kuma Allah ya kiyaye ku.
Almajirai da ke kasan malam Su Kashi, su malam Baba wani duka, Allah ya kiyaye kowa da kowa.
Amma na gane ka.
Amin.
Allah ya ji malam kuma da zuriyar shi duka lafiya. Allah ya sa mu iske malam lafiya.
Amin.
Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da kira da malami na kuma baba na kuma komai nake zama da malam, wallahi ka san Allah.
Wayyo, mun
Malam, na gode maka cikin rayuwa. Abin da kiran fari kenan. Ni ne Abubakar Brazil. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mun gode, caller. Wallahi caller, mun gode sosai. All right, to, next caller. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, caller, ya sunanka daga ina ke kira?
Sunana Ismail Adam, ina kira ne daga America.
Okay, Malam Ismail Ahmed daga kasan America. To, kana tare da Sheikh Malam Ridwan akan wannan layi.
To Sarki Zaki, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi da ƙoƙarin da kuke. Gaskiya muna jin daɗi sosai da wannan program. Kuma ina wa malam fatan alkhairi, ina gaida shi.
Masha Allah.
Kamar kan da malam ya faɗi wajen nan inda ya ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya ce sallallahu alaihi wasallam, kamar ya fada cewa wannan bid'a na, ko dai ban gane ba, haka ya fada.
Malam, wai bid'a ne, haka malam ya fada.
Haka na faɗi.
To da Allah muna so malam ya dan haskaka mana kaɗan kamar yadda muke ji muna saurara, tunda mu masu saurara ne. Muna saurara kin wa'azuzzuka ana gani ya ambaci suna Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya kamata mutum ka yi mishi salati. To kamar yaya ne za mu yi? Muna so malam da Allah ya dan haska mana kaɗan.
Oh, wato nufin ka kana son an ce an kira suna Annabi kana son kai ka mai salati na, amma baka son kai bid'a. Yasa wanne ya kamata kai ko da ba bid'an ba?
Kamar in an kira suna Annabi, an ce Annabi Muhammad, to.
Malam ya fahimce ka.
Allah ya saka da alkhairi.
Malam ya fahimce ka, malam ya fahimce ka.
Fadin da nace sallallahu alaihi wasallam bid'an nan, ba ina nufin ba kyau ba ne.
Na'am.
Kagan wani kan ce duk bid'a bai da kyau.
Na'am.
Haka ko malumma ke sai wanda ke ce bid'a bai da kyau, in ya ambaci Annabi sai ya ce sallallahu alaihi wasallam, sai ya kuma kawo bid'a ciki.
Na'am.
Kenan menene bid'a?
Na'am.
Malumman da suka zauna kan wanga sun zo sun dace ne kan salati, ana buƙata a samu abu biyu. A samu salati da kuma sallama ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Yana matsayin addu'a. In kai ma Annabi addu'a ba laifi ba, don shi sallallahu alaihi wasallam matsayin addu'a ne.
Na'am.
Salatul Fati matsayin addu'a ne. Sauran salatayyan nan matsayin addu'a ne. In kai ma Annabi addu'a ka mi salati, a samu sunan salati ciki.
Na'am.
Amma dukan su bid'a ne, amma addu'a ne.
Na'am.
Don haka muna fata Allah ko ya karɓi. Amma mai asali, yanda kai tambaya a waye mugunga, a wayar da gunga, haka sahabbai suka rikice, suka yi ma Annabi tambaya.
Na'am.
Qad arafna kaifa nusallimu alayka wa kaifa nusalli alayka, ko?
Na'am.
Yace Annabi mun riga mun gane yadda muke maka sallama, ya za mu maka salati? Sai Annabi ya kawo, bai ce in kuna son guntu ku ce sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ce qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Salatin kenan. Allah cikin ayan da Allah ya ce mu yi ma Annabi salati, bai kawo batun albarka ba, sai Annabi da kansa ya kara mun albarka. Ku ce wa barik ala Muhammad. Ka duba kan maganan Allah ma, da Annabi ya fi mu gane maganan Allah, sai ya kuma yi muna bayani, ya kara abin da ba mu san shi ba.
Na'am.
Nan mun samu yi ma Annabi sallama, mun samu yi wa Annabi salati, har da kuma fatan albarka ma Annabi. Wa barik ala Muhammad.
Na'am.
In ka doko Qur'ani tun bisa har kasa, baka samu hujjar da ya ba mu hanya mu ce wa barik ala Muhammad. Sai wuri ɗaya, shine me? Ma atakumur rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Annabi ya faɗi, dole mu kama, ya kare.
Na'am. Na'am.
To shi ma Allah sallallahu alaihi wasallam kai ta faɗi. Salati ma kai ta ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim, yayi, wallahi Allah ya karɓi.
Na'am, masha Allah. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Zaki, bari in baka wani magana.
Okay, ajiya saya. To, bismillah.
Wallahi alazim, da na yi haji.
Na'am.
Shekara wurin 10 kenan zuwa 11. Wanda yake na zo na kara na biyu na yi mamma na haji.
Alhamdulillah.
To farkon haji wanda na je ma kaina. Ranar Juma'a anguwanmu akwai wani bawan Allah. Ni da shi muka saura cikin masallaci, bayan na yi karatun Suratul Kahf na kare, na zauna na yi wa Annabi salati. Da na tashi ya dace da lokacin da shi ma ya tashi, magaruba ya kusa, zan je sake alwallan dawo. Sai tambaye ni ina na fito, sai na ce min Ghana. Sai ce min Ghaniyun anta, sai na ce na'am. Sai tambaye shi wa anta? Sai shi ana makkiyun, wulidtu bi Makka wa nasha'tu bi Makka wa ana makkiyun. Ce shi dan Makka ne, an haife shi Makka, ya tashi Makka, shi dan Makka ne. Wallahi bawan Allah ya ce yau Juma'a yi ƙoƙari ma Annabi salati. Kul Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, walau Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim. Cikin masallaci Annabi yana gwada ni ce shi dan Makka ne, Bamakke ne. Ko ba ka ko ina muna to cikin masallaci Annabi an kira sunan Annabi ana wuce ba muna sallallahu alaihi wasallam ba.
Na'am.
Malami na wa'azi muna ce sallallahu alaihi wasallam ba.
Na'am.
Ai kowa ya san ba Annabi ya gwada ba. Wani malamin duniya zai nuna hujjan da Annabi ce mu ita ce sallallahu alaihi wasallam? Dan ce mu yi mishi salati. Ko da aka tambaye shi ya za mu yi salati, sai gwada muna Ibrahimiyya.
Na'am.
To don shi bawan Allah ke dai sallallahu alaihi wasallam ka riga faɗi, wallahi shi ma nike faɗi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To amma in za ka aibata wani salati, ka aibata wannan, ka kai.
Na'am.
In wani doko manganun shi, akwai wanda ke ba da lada banda Allah. Ke dai in Allah ya karɓi shi ya san abin da zai biya, in bai karɓi ko ya saura ga Allah. Ya saura ga Allah, ke ma hasaran ka don kai ba karɓi ba.
Masha Allah.
To shi Allah ya saka bawan Allah.
Amin, amin. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muna tare da mace a nan, sannan zo kan next call. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikis salam. Wa alaikis salam, Hajiya Kuba, she kin daga muryar ki sama.
Yi hankuri, zan yi magana da Malam Ridwan ne. Malam Ridwan, yi hankuri, ni ne Kubra, almajirinka daga kasan Ghana.
Okay.
To.
Tambaya na ne.
Yi hankuri Malam Ridwan, tambaya na ne, haramu ne kamar yadda na zama tarikan ga, Bawahabiye ya mutu ko dan Shi'a ya mutu, zo man da foton shi yi mai addu'a? Ya Annabi ya gwada kamar kai dan tarika ne, ka kai ma dan Izala addu'a ko kuwa ka kai ma yan Shi'a addu'a mai shi ya mutu. Ina son gane haramu ne? In na yi shi kai malami na da ya zama na kai malami, shi ka fito ka condemn na kamar tun da ni tarika ne, ba ruwa na da Bawahabiye ko Shi'a, ba ruwa da yi mishi addu'a, tun da akidan ba guda ba ne. Ina son gane Malam Ridwan, musulunci ya dace ko kuwa a'a bai dace ba?
To, masha Allah.
Magana guda da nake son mu gane mu futar da juna ne. Definition musulci da ya fi kowane definition da mutum zai yi shine wanda Annabi ya yi ma Mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu ya zo ya ma manzo Allah tambaya ce, "Akhbirni anil Islam." بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب، شديد سواد الشعر، ولا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه فقال: يا محمد. Sai ma Annabi kira da fakauyawa ke ma Annabi, saboda hankali wani kar ya zo kai ya sa Annabi. Ya kawo tafin, ya kawo gwiwansa biyu, ya jingina da gwiwan manzo Allah, ya kawo tafin hannunsa biyu, ya dora kan cinyar manzo Allah biyu. Ya yi mishi kira da suna ya Muhammad, ya ce, "Akhbirni anil Islam, ba ni labari game da musulci." Annabi ya ce, "An tashhada an la ilaha illallah, ka buɗe baki ka yi shaida babu wani abin da ke cancantan bauta da gaskiya sai Allah, kuma Allah kaɗai. Wa anna Muhammadar Rasulullah, Annabi kuma manzo ne na Allah. Tuqima salat, ka tsayar da sallah. Wa tutiya zakat, ka ba da zakka. Wa tasuma Ramadana, ka yi azumin Ramadana. Wa tahujjal baita in istata'ta ilayhi sabila, kuma ka yi hajji in dai ka samu ƙarfi zuwa ga hajji. Musulcin kenan, musulcin kenan, musulcin kenan, ba ban ce musulmi kenan ba.
Musuluncin kenan ma ba musulmi kenan ba. Na'am.
Musulmi, an tambayi manzon Allah wane ne musulmi, sai ce man salimal muslimuna min yadihi wa lisanihi.
Na'am.
Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam, musulmi shine wanda sauran musulmi sun kuɓuta daga halsinsa da kuma hannunsa, bai dukan baki yana gambaran su da shi, bai dukan hannu yana dukan su da shi, bai attack musulmai.
Na'am.
Naka ne, ai tun dama wa'azi Allah ya ce, "Ud'u ila sabili rabbik," kai kira kai Annabi Muhammad zuwa ga hanyar Ubangijinka, bil hikma, da wayewa na hankali cikin kiranka, a samu wayewa, a samu hikima cikin. Ko za ka tabo mutum ma bai san da shi kake ba.
Na'am.
Ka duke mutum ya ce ya shafe ni ne.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Wal mau'izatil hasana, da kuma da kyakkyawan wa'azi, sai akwai mugunyan wa'azi. Da kyakkyawan wa'azi, haka Allah ya ce mu yi kira. Ud'u ila sabili rabbik, kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka.
Na'am.
Bil hikma, da wayewa na hankali, maturity ya zo wuri, akwai hikima wuri. Ko sarki kana mishi magana, irin maganan da shi abin da ga sunan shi, Abu Musa al-Ash'ari ya zo ya yi gaban Hajjaj. Ya yi niyya ya walakanta shi ne. Amma da ya zo ya sai yana magana, bayan ya yi addu'a ya kare mai magana mai taushi ya samo shi. Fir'aunan da Annabi Musa za shi wurin Fir'auna ne, Allah ya ce wa kai da yayanka wa qula lahu qawlan layyinan. In kun je ku yi mishi magana tausassan magana.
Na'am, na'am.
In ka ga mutum na wa'azi yana zagi, ya kamata ya zauna ya mishi wa'azi ne.
Shi wanda ke wa'azi yake zagi, ya kamata mai wa'azi.
Yana mishi wa'azi ne, yana mishi wa'azi. Shi bai kai wa'azi ba, ana mishi wa'azi ne, kai bai kamata ka yi ba. Ai zagin musulmi fasikanci ne, fita hanyar Allah ne, khuruj an ta'atillah ne.
Na'am.
Yakinsa kuma kafirci ne.
Na'am.
To shi Allah ya sa a bari, in wa ke yi mai shi Allah ya sa a bari. Kaga ni ban da Facebook, ni ban da WhatsApp. Phone na ni ka call na ga daman pick, na ga daman pick. Ba mai call na da zai ce ma ko lokacin call nan na pick.
Na'am, na'am, na'am. Na'am.
Saboda me? Wani ya call kan ya doko sai ya doko wani maganan da yake in ka ji ma ka kai kwana 7 baka ji daɗi ba. Ko da yake mu zage-zage haka mu mun saba da shi, mun jima ciki doci. In ka ga na yara na damuwa, wai ana zage-zage, sai ana zagin su. Kuma ka duba ni ban taba zagi ba. Ina daman zagi.
Na'am.
Kamar yau tambayoyin da ka shirya min tambayoyin nan, ka bari dai na fa polish abubuwa ne. Don ba ka aje min wani debate ba ne.
Sam, sam, sam.
To mun gode ma Allah, shi ka gani yanda ni ma yanayin magana na ya zo yau kamar ni fira muke yi.
Haka ne, gaskiya.
Amma duk malamin da zai yi wa'azi ya kamata ya zauna mishi wa'azi.
Na'am.
Saboda Allah ya ce, "Ud'u ila sabili rabbik," kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka. Bil hikma, da wayewa na hankali. A samu hikima nan.
Na'am.
Wal mau'izati, da kuma wa'azi. Wani irin wa'azi? Hasana, kyakkyawan wa'azi. Can na gaya muku farko aya, Allah na ce, "Kul li ibadi," Annabi gaya wa bayina. Yaqulu allati hiya ahsan.
In za su yi magana su faɗi wanda take mafi kyawu, su yi magana mafi kyawun magana. Saboda inna shaitana yanzagu bainahum, shaitan yufsidu bainahum, ko da shi na bata tsakanin su ne. Ya tura ka yi magana saboda ka sa wani haushi, shi ma ya react, sai ya kawo zage-zage tsakanin ku. Shaitan ke haka. Inna shaitan kana lil insani aduwwun mubin. Shaitan makiyi ne. Don shi in za ka yi magana, ka auna magana, ka san magana mai kyau da za ka yi. Ka ji magana ko? Na'am. Quran da hadisi ne. Kar ku damu da wannan. In dai mai shi musulmi ne, ya qualify, ya yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, bai bautan turu, banda haka bai yarda akwai wani Allah ba sai Allah, bai yarda da wani ba annabi ba sai dai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sauran annabawan da suka wuce ya yarda annabawan Allah ne, annabi shine ƙarshen annabawa. To shahada ya cika, ga yana sallah, ga yana azumi, ga yana zakka. Azumi kuma ba kowa zai yi ba, akwai sharti. In akwai lafiya kuma a yi azumi, in ba lafiya a ciyar, in ba iya a ciyar ba shi ma balle a samu, sai ka zaura ke ma na baka na ci ya kare, Allah ya ɗauke maka. Na'am. Allah bai dora mutum nauyin da ya fi ƙarfin shi. An gane magana ko? Na'am. Haji inda iko ka je, baka da iko shikenan. Wani bai samu ma ya sayi ko singlet ya sa ba balle ya ga hanyar haji. Wani kuma shi ma ya je. An gane magana ko? Na'am. To don shi haka muke musulunci, akwai abin da ba inda zaka bi sai ka yi shi. Bayan shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, sallah dai ka yi. Amma zakka wani ya rayu har ya mutu bai zakka. Wani kuma ciwo ciwo yau da gobe ma san cikin abin da yake ko bai da shi, ba wanda zai bashi, bai azumi. To wanda ke cikin wannan hali na ga hanyar haji. To don shi abu biyun ga dai ne ko ya kai, don ko kana kwance ciwo sallah dai ko da hankalinka kai sallah bayan ka yi shahada. To don shi in ka samu dan uwanka haka ka tabbatar da musulcin shi. In ya karkata kuma ka kawo shi hanya. In yi wani abu da yake bai dace ba na shirka ko na sabon Allah ne, amma malumma da yawa yanzu haka ba san bambanci tsakanin shirka ba.
Na'am.
Wallahi. Na'am. Kowanne laifin mutum ya yi na sabon Allah ka sa ce ya shirka, ya shirka, a'a. An gane magana ko?
Na'am.
Mutum kan kafirce ma amma bai shirka ba tukun. Mutum kan kafirce amma bai shirka ba. Mutum ya fidda aya fili cikin Qur'ani ce wannan ayan ga ni dai ban yarda da shi ba. Aka masa ya kafirce kenan. In dai an gwada mishi ya kiya, ya kafirce. Ya kiya ne amma bai shirka ba, ya yi bautan wani abu tare da Allah ne, ya haɗa Allah da wani abu ne. To in ya ana kashin shi dai bai ki, in bai yadda ya dawo ba, amma ba mushriki ba ne, kafiri kenan. Muna da kafiri, muna da mushriki, ai kafircin daban-daban ne.
Na'am.
Classes ne. An gane ko? Don shi ya kamata mu gane wasu abubuwa, Allah dai ya kiyaye mu.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Don shi wannan bauyan Allah mai fari haka, Allah ya shirya da mai shi, mu duka Allah ya shirya da mu.
Amin.
Mu yi ƙoƙari mu iya bakin mu yanda abin da zai hada mu. In ya so kowane ɓangare abin da ya kawo fitina ne, ɓangaren ya ce ni akida na kaza, don shi bai ma wayan ga wa'azi, akida na kaza, kuna raba musulci.
Na'am, na'am.
Kuna raba musulci. Musulcin ɗaya ne. Sunayen da kuka yi ma kanunku ga duka, asma'an sammaitumuha antum wa aba'ukum. Kuka yi ma kanunku suna, ba wanda annabi ya ma suna. Musulmi annabi ya bari. Don shi ya ce muku akida nan da nake zo ni musulmi ne. Ni musulmi ne, akida na musulci, mazhabi na Qur'an da hadisi. To don shi kowa ya ce shi kaza kaza ne, wanda yake trace Qur'an da hadisi ya zo ya tada ni wuri. Wannan bai hana ni wurdi ba.
Na'am.
Ko wannan bai sa wani ya sa ni son rai cikin wurdin ko ban yadda.
Na'am.
Don na san irin tafiyan da nake yi. To kuma ba kowa ne in ka samu platform ka faɗi ma kowa komai ba, bai da kyau. An kawo damuwa.
Na'am.
To shi maganan kenan, na dai nasiha ne, ka san ni ban cika son zage-zagen malumma ba.
Haka ne, gaskiya ne, Sheikh, gaskiya ne. To.
Ni na wani malami na son ya hada ya yi wani karya ta addini, in Allah ya bani ilimi sai kiya.
Na'am.
In ba hujja ban yadda, ban yadda, ban yadda.
Na'am. Masha Allah.
Ban yadda.
Masha Allah.
Ko ke ka ja yanzu haka ba daidai, ban yadda.
A sosai, wannan gaskiya.
Ko ni na ja ma ba daidai ba, ban yadda da kaina, balle wani ya ja.
Na'am. Na'am. Masha Allah. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Wa alaikum salam, Sarki Zaki, barka.
Sheikh Prince Ibrahim Gaya da kasan UK. Okay, to kana tare da Sheikh Malam Ridwan akan wannan layi.
To muna wa Allah godiya, Allah ka mana shehu lafiya, muna masa gaisuwa, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Na'am, Sarki Zaki, Malam ya muna magana kan Isra'i da ya muna magana kan Isra'i. To inda aka ce wai da annabi ya je karbo sallah, ya zo da ya gamu da Annabi Musa, Annabi Musa ya ce mai ya koma sallah 50 bai da al'ummansa yawa, ya ta koma wani.
Shin wurin nan gaskiya ne ya afku ko bai afku ba? In ya afku, akwai aya ko hadisi da malam da ya ba mu? Na farko kenan. Na zance na, Sarki Zaki, ina fata ana ji na.
Eh, malam na jinka, bismillah, malam na jinka, bismillah.
Na biyu kuma, malam, ina son tambaya, wani abu ya shige mini duhu kan fiyayyen halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda aka ce wa Allah ya kare shi a cikin Qur'ani, akwai ayan da aka ce wa Allah ya kare manzon Allah. Na farko kenan. To, sai muka ji kuma wani da annabi sihiri, Falak da Nas ya sauko, an yi da annabi jinya da shi. To malam, an yi da annabi sihiri ne na farko, sannan Falak da Nas ya sauko aka warware wannan sihiri, sannan wannan ayan Qur'ani ya sauko kamar Allah ya ce annabi mun kare shi kaza kaza ne, ko dai wanne ya faru dai? Wurin na ya dan shige mai duhu kadan, nake so in an ya warware mana shi ne. Ina jin tambaya na duka kenan. Allah taimaka, Allah.
To Allah ya muna daɗin kai, Allah rufa asirin mu.
Mun gode, mun gode.
Daya, batun da bawan Allah ya tambaya, ai Isra'i da Mi'rajin nan Allah ya ce ne mun sha dare da annabi ne linuriyahu min ayatina, don mu ganshe shi ya ga ido da ido kuruku daga sashin ayoyinmu, addalata ala wahdaniyatina wa kamali qudratina, da ke nuna kadaitanmu da kuma cikan ikonmu. To shi Allah ya kai annabi ne ya gwada mishi abu, dole ya gano abubuwa. Don haka sama na farko ya ga annabi Adam, ya ga ababen mamakaiya. Ya yi sallama, ya nuna wa annabi Adam ba nan na zo ba, za ni can gaba ne. Annabi Adam bai taba san abin da ke cikin sama na biyu ba, nan annabi ya bar shi yana kallon shi ya wuce shi. Ya je sama na biyu, ya je tadda annabi Yahya da annabi Isa kan da sun gamu cikin masallacin. Suka gana da juna, suka yi gaisuwa. Bayan sun gana da juna, ni kaza kaza kaza, an kira ni sama ne. Annabi Yahya da annabi Isa suna kallon annabi Muhammad. Ya bar su, ya daga zuwa ga sama na uku, ya je tadda annabi Yusuf a wurin. Ya ga yadda Allah ya ma annabi Yusuf, da ya zo kuma ya ba da labarin annabi Yusuf, ya gana da shi, ba ya wuce ba ne, an gaisa, an yi magana.
Na'am.
Ya mai sallama, ya amsa sallama, ya maraba da annabi, ya gwada mishi ana neman buƙata na can. Ya kuma kare da shi, ya je sama na huɗu, ya je tadda annabi Idrisa wurin. Wurin aka gana da Idrisa, aka yi sallama, aka gana kaza kaza, ba nan na zo ba, za ni ne.
Na'am.
Idrisa bai taba sa abin da ke sama da shi ba, yana kallo annabi ya wuce shi. Sannan kuma ya kare ya shiga sama na biyar kenan, da ya shiga ya tadda annabi Haruna. Haruna alaihi salam, aka gana da juna, aka yi maraba da juna, ya kuma bar shi, ya kuma wuce shi kuma tun yana kallon sa bai gan shi kuma ba. Ya zo ya kai ga annabi Musa sama na shida. Suka gana da Musa. To yanzu sama na shida mun samu mala'iku bakwai kenan. Saboda saman farko Adamu, sama na biyu annabawa biyu, annabi Yahaya da annabi Isa. To sama na uku shine annabi Yusufa, sama na huɗu shine annabi Idrisa, na biyar annabi Haruna, na shida ne annabi Musa.
Na'am.
Mun samu annabawa bakwai.
Na'am.
To bayan ya kare da annabi Musa ya bar shi, a yi fira kadan da shi, sai je ya tadda annabi Ibrahim. Ai cikin wannan labari ya zo cikin Buhari, ya zo cikin Muslim, amma cikin Buhari je ka fi gani ma ya yi daɗi. Ya kawo shi Buhari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ma batun annabi Musa ya koma rage ba, ko annabi Ibrahim ma ya ba annabi Muhammad sako ya kawo muna.
Na'am.
To, insha Allah.
Okay.
To shi annabi Musa, bayan annabi ya je yana dawo ya biyo wurin kuma, ya kai kuma annabi Musa, ai bai taba zuwa wurin ba. Da annabi ya bar shi sama shida, sai ya hau sama na bakwai. To from sama na bakwai, annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan shi da annabi Ibrahim, ya gaya ma annabi Ibrahim ba sama na bakwai na zo ba, ana kira na can ne. To sai ya bari suka wuce. Inda aka je kenan, mala'ika Jibrilu ya fito cikin siffan da Allah ya halicce shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga abin da ya fi ƙarfin yaro. Wallahi annabi ya ga abin da ya fi ƙarfin yaro, in ba su annabi ba ka gani.
Mala'ika Jibrilu.
Ba ka gani wannan ka fita lafiya.
Na'am.
Wallahi ba gani ka kare lafiya. Tun annabawan da Allah ya halicci ba wanda ya taba ga mala'ika Jibril da siffarsa sai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya gansa sau biyu. An gane ko?
Na'am.
To wannan yana nan. Da ya dawo ne ya zo ya tadda annabi Ibrahim. Shi da annabi Ibrahim suka yi fira, annabi Ibrahim ya ce mishi, to in kai koma ka gaya ma al'umman ina gaida su.
Akramakallah. Akramakallah, yi hankuri da kamin ka ci gaba. Yi hankuri.
To.
Ka muna wani magana mai daɗi, shi kuma ka saya. Ka ce ya ga annabi Ibrahim, ya ga mala'ika Jibrilu a cikin wannan siffa, saboda wurin ga ya kawo mishkila sosai da yawa da wasu
Na sani, ya doshi na ce mun zo mu yi magana kan shi, na sani.
Okay, okay. To bismillah.
Ina shafan nawa wucewa ne.
Okay, to bismillah.
Eh, na sani, na sani.
Na'am.
An gane, ai wannan na buƙatar topic ne gaba ɗaya. In so kowa kuma ya kawo contribution daga dame ga daminsa.
Okay, to.
Ya gan shi cikin siffansa, Sidratul Muntaha, ba cikin sammai ban. Da aka kai wurin ya saya station shi, ya buɗe kansa sosai. Manzo Allah ya gan shi. Har ya faɗi adadin kafadunsa 600, 600.
Na'am.
Kafadan annabi shi malaka Jibril da in an buɗe shi saman ga ya rufe muna sky duka. Guda guda 600. Akwai wani cikin kauli man da annabi ya tambayi malaka Jibril, akwai mai girma kamar ka? Yace da kaga Israfil, kafadansa da ya rufe ni da kafaduna 600 ga duka, amma yana da guda guda 12,000 jikin shi.
Eh?
To ai kayan Allah sa bar ma Allah. Allah ba simple calculation, wani equation ne da za a calculate shi a gane shi. Ka san shi dai ɗaya ne, shi ke da ƙarfin komai da kowa. Yana kuma yin abin da ya ga dama.
Na'am.
Ya fifita wanda ya ga dama, ya kaskantar da wanda ya ga dama, ya ba wani, ya hana wani.
Na'am.
Amma shi ke kula da kowa. To ba ni hankalinka.
Na'am, Sheikh.
Cikin sama na bakwai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke dawowa, malaka Jibrilu ya tada Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce, ka je ka gaida al'ummanka. Ka ce musu ina gaida su. Amma ka ce musu kasan aljanna kasa ne mai damshi, in an shuki yana tashi. Amma shukinsa shine subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Sako kenan, wurdi kenan da Annabi Ibrahim ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo ya samu. Annabi kuma ya zo ya gaya muna.
Na'am.
Wanga ban son bata wanga magana, wani magana ne da nake so wata rana na yi a tanka saboda ai magana kan su.
Na'am. Na'am.
Amma in kai magana malami ya tanka ka, yafi ganewa da sauri, yafi sauƙi da wanda shi ba shi kun ta jayayya. To wannan ya je ya zauna.
Na'am.
An yi haka. To sannan ya zo sama na shida, ya zo ya tadda Annabi Musa, ya nemi ya gane, ya ce shiga abin, bai gaya mishi duka. Ya gaya mishi an bani sallah yanda kuma aka baku. An faranta mini sallah adadi kaza. Sai ya ce al'umma, sai ya kira da shi ya ce ya koma dai. To riwayan Buhari, annabi ya ce sai ya waiwaya ya kalli annabi mu, malaka Jibrilu. Sai malaka Jibrilu ce to in ka so mu koma, koma. Sai Allah ya ba da dama, sai aka yi aka dawo, wannan ba komai ba ne. Duka ana rarragewa har ya zo ya saura su biyar. Kuma Allah ya yi alkawali, annabi ya gaya muna wanda kai biyar na an baka ladan 50. To shi kowane sallah ɗaya muka yi muna da ladan sallah 10. Salloli biyan mu nan yana haifan sallah 50 nan na asali.
Na'am.
Tun da ma ya Qur'ani ya gaya mana man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha. Wanda ya zo da kyakkyawan aiki da yana tamkansa 10.
Na'am.
Ko sallah ma haka ake dawo shi 10 shi, in kai sallah guda kana da 10 shi. An gane ko? Wanga Qur'ani ma ya fassara saraha, kowane abu kai in dai mai kyau ne kana da 10 sa, wani ma 700, wani ma fiye da haka. To dai shi wannan bawan Allah an yi haka. Na biyu kuma ya yi wani tambaya na manci, wai me yake so in kwance mishi?
Wai cewa Allah ya ce ya kare annabi, duk lamarin sha'anin annabi Allah ya kare.
To, na gode.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, Sheikh.
To bawan Allah, Allah gaskiya Allah ya kare annabi. Akwai wani bawan Allah da ke zo yana tsaron annabi. Wata rana annabi ya buɗe ƙofa ya ce mishi Allah ya ɗauke maka aiki. Aya ya sauko, wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya kiyaye ka daga mutum, kaga wallahu ya'simuka minan nas, wallahu ya'simuka minan nas wal jinn. Allah ya kiyaye ka daga mutum da aljanni.
Na'am.
Kan wani irin kiyaye, wani isma Allah ya mishi wurin? Akwai isman da aka yi na annabtaka, shaitan bai wahayi ya sa mashi annabi wa shaitanci. Ɗaya kenan.
Na'am.
To amma wani sari Allah ya mishi? Allah ya sari annabi wani ya iya ya kashe shi, don shi wani bai kashe shi ba sai da ya kwanta ya mutu. Amma bai ce na sare ka, cinnaka bai cijon ka, kaza bai samun ka, kaza, ba wannan ba ne. Ai kiyayewa na nan daban-daban.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am, na'am.
Yanzu misali kana zaune sai Ghana government ya ce don't worry, I'll protect you, na protecting ka. Ya ka police suna tsaron ka. In ka zuwa zai kama ka, Ghana government ya tare?
Ha, sam bai iyawa. Na'am.
Bai tare. To amma Allah na iya tare wa mutum komai, amma ba ya ce ma annabi zan tsare ka ba saboda sa, ba wannan sari ya kawo mishi ba, ai wannan ya yi shi ba wanda ya sani. Amma batun ya zo kan batun Birabbil Falaq da Birabbin Nas, an halbi annabi ya same shi, Allah ya mishi jinya. Inda ba ya kawo mun samu magani, mu san Birabbil Falaq da Birabbin Nas magani ne.
Na'am, na'am, na'am. Na'am. Na'am.
Kuma an ka kai Allah, don shi wannan akwai shi gaskiya ne. Ai Allah ya ce ma annabi ya nemi sari, nemi sari. Ka gane irin waɗannan duka wanda kuke son topic, sai mu zo mu tsaya kan topic wannan, ya so mu yi ta tafiya zallanta.
Insha Allah, Sheikh. Wato gaskiya ne, an yi ma annabi sibbu ya kama annabi.
Eh, ya kama shi, ya kama shi.
Okay.
A cikin yaki ma an taba ji ma annabi ciwo.
Na'am. To, a cikin protection kuma ma ji mai ciwo. Haka ne? Na'am.
Amma duk da haka cikin da yaki ya zo ya yi yaƙin da aka sa annabi tsakiya, me ya faru?
Annabi ya kwashi kasan, da ya zuba kasa sai ya shiga idon kowa. Ka duba, ya kama yana rawa yana zuba idon su. Ya wasar da shi cikin iska ne, sai mai iska ya kama ya sa idon kowa, shine Allah. Da annabi ya dawo gida, Allah ya ce mishi, wa ma ramaita idh ramaita, lokacin da kai jifin ba kai kai jifin ba, walakin Allah rama, hakika Allah yayi. Amma hannun wa ya kwashi kasa? Hannun annabi. Wa ya jefa? Annabi ne. Sai Allah ya ce ba kai ne hakika wanda yayi ba, ni na yi. Zo shi shiga idon kowa. Cikin sarin kenan. An gane magana ko?
Sosai, sosai, Sheikh. Allah ya saka. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller. Jama'a, ku yi hakuri, mun ga kaman dare na yi, kun ga malam kuma mai iyali ne kuma dare ne. Yasa jama'a za mu
Wallahi yanzu ma na tuna ban ci abinci ba, amma dogon tambaya biyu ko uku ce.
Jama'a, za mu ɗauki kira uku kawai, shikenan, bayan uku ba za mu ɗauki kira ba, ku yi hakuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Ya, wa alaikum salam, Sarki Zaki, sannu da aiki.
Sannu ka dai, caller, hakuri, ya sunanka, daga ina ke kira, caller?
Okay, sunana Inusa, ina call daga United States from wanga Connecticut State.
Okay, wai na kira Malam Inusa daga America. To, kana tare da Sheikh Malam Ridwan, yana kan layi.
To, Malam, Allah kara wa Malam karama.
Amin, amin, amin.
Allah ya sa mu ji abin da Malam ke fadiwa.
Amin ya Rabbi.
Mu yi aiki da shi.
Amin ya Rabbi.
To, ko yo. Hello. Na'am.
Muna jinka, muna jinka, bismillah.
To question na ne malam ba. Yi hankuri, in mutum wanga ka karanta Salatul Fati, sai ka yadda kamar karantawan shi guda ya fi, wanga yana da lada kamar Qur'ani 6000 times. In ka yadda da wannan, laifi ne ko dai kafirci ne? Wannan nake son sani.
Okay, wato niyyanka da karanta Qur'ani, da sunan shiga Salatul Fati, in dai ka ɗauki niyya kuma ka yarda cewa karanta Salatul Fati ɗaya ya baka ladan 6000, Qur'ani 6000. In ka yarda wannan kafirci ne, laifi ne ko ba laifi ba ne? Alright, mun gode sosai. Mun gode. To, bismillah.
In ka yarda da wannan, farko ba kawo ka kafirci tukuna, ana dukan ka jahili.
Na'am. Na'am.
Baka sani ba, sai a educating ka.
Na'am.
To, in ka kiya kana son ka masa, sannan za ka kai ga kafirci.
Na'am.
An educating ka, ce maka bai yiwuwa, bai iya Qur'ani.
Na'am.
An gane maganan kenan.
Na'am.
Kai baka sani ba kenan.
Na'am.
To shi ke kai ta yi shi matsayin salati.
Na'am.
In ka yi shi matsayin salati ka samu ladan shi, amma kana so ka fifita shi kan Qur'ani, ka kai wasa, ka fara. Ba shi, ba shi, ba yi.
Masha Allah, masha Allah. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Caller, sunan ka, daga ina ke kira?
Daga Gabon nake kira, Libreville.
Okay, kana kira daga Gabon, sunanka Ali. To, kana tare da Sheikh Malam Ridwan akan wannan layi.
Sunana Iliyasu.
Sunanka Iliyasu daga Gabon. To, kana tare da Sheikh Malam Ridwan akan wannan layi. Bismillah.
To sai mu ce Allah ya saka ma da alheri, Sarki Zaki.
Amin.
Da wannan ƙoƙari da kake yi, kuma Allah ya saka ma wannan malamin da alheri.
Amin, amin. Sheikh.
To ni ko, lalle mun saurari karatuka ga wajen malamin, gaskiya dai ba mu cewa komai, sai mu ce Allah ya saka da alheri.
Amin.
Malam ya yi karatu. To ni ko da Allah dan neman ƙarin bayani.
Na'am.
Na ji kamar malam yana cewa lokacin da annabi ya tafi sama. To abin tambayan nan da ya tafi saman nan wai shi ne nake tambaya, kamar shi Allah yana sama ne ko ko dai shi ne nake neman ƙarin bayani, Allah yana sama? Inda annabin na ya tafi wurin Isra'i ne ake ce mai ko mene? Shi ne nake neman ƙarin bayani, malam. Shi Allah a sama yake? Saboda akwai inda kamar yanzu su Ahlus Sunna sun ce Allah yana sama. Kuma akwai wanda suka yi musu inkari sun ka ce Allah baya sama.
Na'am.
Suka ce Allah yana ko'ina. To shi ne nake tambaya, kamar hawan nan da yake yi yana yi sama, a wajen Allah yake tafiya ko ko?
Okay, mun gode.
Shi ne nake neman ƙarin bayani.
Mun gode, mun gode. To, alright. To, jama'a, sauran kira biyu, amma malam zai taliki.
To ɗaya Maganar da bawan Allah ya faɗi, sarki, maganar da akwai shi sauki ne.
Na'am, Sheikh.
Kagan Qur'ani gaba ɗaya magana ne na Allah, ba maganar mutum ba ne.
Na'am.
Da Allah Ubangiji ke bukatan ya yi magana da mutum, sai ya shirya annabi daban, yana sauko da wahayi ga annabi.
Na'am.
Wani wahayin ana saukar da shi, annabi na suma ne. Annabi na suma ne. Annabi yanayinsa na sakewa ne. In yayi sanyi ya kare, sannan annabi ya gaya muna Me Allah Ubangiji ke buƙata da mu.
Na'am.
Qur'ani maganan Allah ne amma cikin yaren mutum.
Na'am.
Maganan Allah ne amma cikin yaren mutum. Ko maganan da zai dace da fahimtar mutum. Akwai wata yarinyar da ita ma aka tambaye shi na Allah, ina Ubangiji, sai shi yana Allah, aka ce kin gaskiya. To amma Annabi ya je sama, ya fita sama, bayan sama nan inda Allah ke buƙata, inda Allah yake, ya je wuri.
Bayan sama, ba sama yake, bayan sama.
Eh, ya wuce bayan sama.
Bayan sama.
To inda Allah ke bukatan shi, ya je gan shi wuri.
Na'am.
Ya je Allah ya hadu da shi, Allah ya bukace shi ya zo sama, ai Allah ya ce a kawo shi.
Na'am.
Ya je ya hadu da Allah sama, wannan bai nuna wurin kawai za ka sama Allah ba. Amma an dai ce maka Allah Ubangiji, ana siffanta shi da sama ne, ɗaukaka kan komai da komai. Amma yana ko ina da ikonsa.
Na'am.
Yana ko ina da ikonsa.
Na'am.
Da kuma karfinsa da sarautansa.
Na'am.
Amma ana siffanta shi ne da sama.
Na'am.
Wannan ɗaukaka daraja ne kan komai da komai, yana kan komai da kowa.
Na'am.
Amma menene hakikanin abin ya saura ga Allah.
Na'am. Masha Allah. To jama'a, sauran kira biyu kawai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller.
Wa alaikum salam. Sarki Malam, Sarki Zaki.
Na'am caller, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Ayatullah.
Caller, Ayatullah, yi hankuri, da ka kashe inda kake jin program nan mu ji ka da kyau, yi hankuri. Kashe inda kake jin program nan.
Kai ba wannan.
Yi hankuri. Yi hankuri, ba mu da lokaci, Ayatullah, yi hankuri. Malam na jira.
Okay, okay.
Ko dai mu aje ka mu doki sabo. Aha, masha Allah.
Na kashe, na kashe.
Kai ƙoƙari. To, yi hankuri, ya sunanka, daga ina kake kira? Ayatullah, za mu aje ka mu doki wani. Okay. Bari mu aje shi mu doki wani, ba mu ga serious shi ba. Alright, Ayatullah, mun missing ka. Bari mu ɗauko next caller. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki Zaki.
Na'am caller, ya sunanka, daga ina kake kira?
Halidu ne daga Libya.
Okay, Malam Halidu daga Libya. To kana tare da Sheikh Malam Ridwan akan wannan layi.
Ina yi ma Sheikh Malam Ridwan fatan alkhairi.
To, Malam Sheikh na jinka.
Mun gode da wannan karatun da ya yi, wallahi mun gode. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Amin. Amin.
Na jima dai na ban kirayo ba, nake to bari in dan kirayo mu dan gaisa.
Okay, mun gode maka Malam Halidu, mun gode, mun gode.
Ina gaida malaman nan duka.
Masha Allah, masha Allah.
To, alhamdulillah.
Insha Allah, na gode wallahi.
Okay, to shikenan. To jama'a, last kira ke ga za mu doki. Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mr. President Larry Eden Hazard. To kana tare da Sheikh Malam Ridwan akan wannan layi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya ku da ka daga muryanka.
To, Sarki Zaki, Allah ya kiyaye ka kuma Allah ya saka da aiki.
Wala.
Kuma muna ma malam ya sunan shi.
Ba mu jin maganan ka da kyau. Assalamu alaikum. Ba mu jin maganan ka da kyau.
Na'am, yanzu kuna ji?
Eh, muna jin ka yanzu.
Eh, ni na jin.
Okay, bismillah.
To, ina ma malam barka da warhaka.
To, malam na.
Abinda nake so tambaya. Abinda nake so tambaya shine, ya yi a ce wai kaman akwai wani sharifin da yake ran Litinin in an gan shi, waɗanda suka gan shi duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi suka gani. Ya yi haka nan kuwa?
Okay, akwai wani sharifin da za a ce ranar Litinin in an gan shi an ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai yi wannan abu a duniya? Okay.
Haka sai ya yi wani amfani?
To, wai she wannan sharifi ya maka wani amfani? To,
in bai kare ban ba shi amsa.
Wan baka kare ba ya baka amsa, an ka kare kuma ya baka amsa.
A'a, ban kare ba.
To, bismillah.
Eh, domin akwai zancen da ya zo wai akwai wani sharifin da in an gan shi ran Litinin,
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka gani, kuma bayan wannan waɗanda suka gan shi nan duka, wannan ran Litinin nan ba wanda zai shiga wuta cikin su. To shin wannan nake so malam ya ba mu bayani kai, saboda wanga
Kaka damu, bari in tanye ka, kaka damu, na doke ka, kaka damu.
Wai kaka damu, shi ma zai tambaye ka. Wai kaka damu, shi ma zai tambaye ka. Malam zai tambaye ka.
Zan tanye shi, zan
tanye shi. Wai zai tanye ka. Wai zai tanye ka, bismillah. Okay. Na'am.
Bawan Allah, ina son ka san wani abu ɗaya. Su Abi Lahabin gan da kaji suka sun mutu, su Abu Jahal da su abubuwa duka sun ga manzon Allah, wasu ma sun hada dangi da manzon Allah. Sun ga annabi sun gaji. Ganin annabin ka baka bi annabi ka yi aiki annabi ba, kai dan wuta ne. Kar ka bar wani ya baka tsoro in ka gan shi ka shiga aljanna. Za aljanna, kuna wasa da aljanna ko? Na rantse da Allah, aljanna ko annabi da kanshi ya roki Allah aljanna. Ko annabi ya roki Allah aljanna.
Ya roki Allah aljanna. Ko annabi.
Wallahi. Annabi kuma ya ce wanda ke rokan ma shi annabi aljanna. Wanda ke rokan ma shi annabi aljanna, kiyama ya cece shi. Yace in aka yi kiran sallah aka kare, ka ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma salatul qa'ima ati Muhammadan al-wasilata. Wasilan kenan, aljannan kenan. Annabi ya ce mu ma in za mu roki Allah aljanna, mu roki aljanna Allah aljanna firdaus. Kuna wasa da aljanna ne? In ka gan me shi kawai ka shiga aljanna. Ko me shi ya hade ya kamata, in me shi bai shiga ba fa ke ka shiga. Wa ya gaya maka wanda ka gani ya shiga aljanna? Wanda ka gani nan bai bi annabi ba bai shiga aljanna.
Na'am. Na'am.
Wallahi, wallahi, rabu da ka gan wani, kai ƙoƙari ka kama la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ka kama imani ka da kyau, ka kiyaye imani, ka bi Allah, ka yi salloli, duk abin da yake wajibi ka yi, ka bi Qur'an da hadisi. Wannan filfilin da za ka yi na neman kusanta zuwa ga Allah, bai saba ma shari'a ba ka yi.
Na'am.
In ya saba ma shari'a ba shi, kai ƙoƙari ka manage shari'anka. Amma wani ya ce maka shi kaza ya sa, malam, kai dai don ba ku san kiyama ba, ku yi ta yi.
Na'am.
Kowa ya taso gaba da in ka gan shi ka shiga, na za ka bi ka shiga aljanna. Shi mai shi ya shiga.
Na'am.
Aljanna kuna ce wasa ne ko? Yana nan ne kamar vote political parties, wanga na ga na ci na kare, na ci na kare, zai ga bai ci ba.
Na'am.
Malam, ku yi hankali, na rantse da Allah kiyama akwai tashi hankali. Bawan Allah, futa da kanka kaji, ba wani wanda za ka gan shi ran Litinin, wannan baka shiga aljanna, in ka gan shi gaba da ka shiga aljanna.
To, Malam, ni ma zai tambaya na.
kai. Ko disco ka biya kuɗi ai.
Ko disco ka biya kuɗi balle aljanna. Na'am.
Wallahi, balle aljanna. Kai.
Malam, ni ma zan yi tambaya na nan. She ka muna taliki, ya so ka muna addu'a mu tashi. Malam, tambaya da muke yi, na ga wanga magana shi ma ya tashi ya tsaya sosai da ake cewa shin gaskiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka san masumi ne. Shin bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Imam Ali masumi ne ko shi ma a'a ba masumi ba ne?
Imam Ali shi da kansa shi bai taba ce shi masumi ba ne.
To.
Imam Ali bai taba ce shi masumi. Isma na nan ne ma annabawa. Isman annabawa ma da kanshi ma ai ba kare karatu kansa ba. Wasu na tambayan isman nan kablan nubuwa ko ba'da nubuwa. Kablan nubuwa ne, kubailan nubuwa ko fin nubuwa, asar nubuwa ne. Isman nan kiyayewan Allah da Allah ke kiyaye su ga barin sabon Allah nan gabanin annabtaka ne ko cikin annabtaka ne? Wasu ma suka ce a cikin halaye annabtaka kare ko su ma da iyalin su gida ne. Batun isma wani topic ne daban.
Na'am.
In mutum ya zo ya ce kaza kaza na da isma, kar yayi wannan magana mana. Ai Sayyidina Ali da kansa lokacin da batun halifanci ana magana, ya nuna wadancan nan mutane ne sun iya su karkata.
Na'am.
Kuma sun iya su yi daidai.
Na'am.
Kowane mutum kuma ko shi ma ya yi haka.
Na'am.
To don shi dai ya karɓi halifanci da kyan Qur'an da hadisi, bai bin ra'ayin wani.
Shi ya kuri Imam Ali ya nuna ko shi ya yi laifi, ya yi karkata, ya yi daidai.
Subhanallahi, ya nun bai nuna ba, sai mu nuna mana.
Okay.
Maganan Imam Ali ya kai maganan manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ba annabi ya ce muna kullu bani Adam khata'un ba?
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Duk dan Adam mai kuskure ne, ko ba haka annabi ya faɗi ba?
Na'am.
Wa khairul khata'ina at-ta'ibun. Fiyayyen masu kuskure su ne masu tuba. In annabi ya magana, sai nemo abin da Sayyidina Ali ya faɗi. Ai ba suna contribution cikin addini ba. Sayyidina Ali dan bi ne kawai ya kare. Annabi ya bi yayi daraja wallahi.
Na'am.
Da ni hakan yadda Sayyidina Ali ya fi don ya bi annabi ne.
Na'am, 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 na'am.
An gane ko?
Na'am.
Ba warina ba ne, ya fi ni, ya bi annabi. Muna alfahari kuma da su.
Na'am.
Amma Isma, ku bari yin haka. Kar ku nemi wasu abubuwa na Annabi kuna so ku fi fix ma wasu, kuna kawo fitina. Bai da shi. Wallahi darajar Sayyidina Ali duka wallahi ƙarƙashin Annabi ya same shi.
Na'am.
Wallahi.
Na'am.
Albarka Annabi ya same shi. Shi dai irin mu ne, shi bai da isma, ya yi tuntube wata rana, wata rana kuma ya yi daidai.
Na'am.
An gane magana?
Masha Allah, Sheikh, mun gane. To, haƙuri, yanzu Sheikh muna roka a yi ma youth nasiha, 'yan Tijjaniya musamman, 'yan Izala, 'yan Shi'a gaba ɗaya kan batun haɗin kan musulunci, a yi mana nasihansa sai a yi mana addu'a mu tashi, Sheikh.
Sai to abin da akwai shi ne.
Na'am.
Yan Izala su suna da nasu son zuciyar da suke ciki. Yan Shi'a na da nasu son ran da suke ciki.
Na'am.
Yan Tijjaniya ko yan tariku sufayen su ma suna da nasu son zuciya da son ran da suke ciki.
Na'am.
Amma kowa ya dawo ga Qur'ani da hadisi, kowa ya bar abin da yake ciki.
Na'am.
In kowa ya dawo ya saya ma Allah, ya saya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Abin da ke nuna musulcin mutum, kowa cikin su kowa ya sani, ko kowa ya kauce ma hanya ya sani. Kadan dai ne ba su sani ba.
Na'am.
Musulci abu ɗaya ne. Shi na gaya muku, Annabi ya nuna menene musulci. Ba definition musulci duniyan da ya kai wannan definition da Annabi ya ma Malaika Jibrilu. Da ya kare, Malaika Jibrilu ya ce mishi, "Sadakta, kai gaskiya, Annabi Muhammad."
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace kai gaskiya. An bi kwamandan mala'iku kenan, shi aka aiko da addini, kuma shi Annabi ya gaya mu, sai kuma ce kai gaskiya. Annabin da aka tambaye shi musulmi, sai ya ce wanda yan wayensa musulmi suka kuɓuta daga hannunsa da harsinsa, bai zagin su, bai dokan ƙarfi, yana abin ga. Yau mu muna tauna juna ne.
Haka ne.
Dan Izala na so ya ce ma dan Basufe shi kafiri ne. Dan Sufi kuma na so ya ce ma Izala shi ma kafiri ne. Dara littafai da mu duka muke fada da shi shine su Buhari da su Muslim gawo. Kansu muke ta kuma Qur'anin mu ɗaya.
Na'am.
Yan mu yan tarika ya da bin sufayen nan da wa'yanga. An gane ko? Ko da yake ni dan tarika na manni munkir faila ne, kuma akidan musulci mazhabi Qur'an da hadisi.
Na'am.
To sannan yan su ma yan Shi'a sukan so su kawo wasu maganganu zafi zafi saboda su tada fitina dai, su tada wuri. In yan Izala kuma suka taso sai su tada wuri. Ka duba yan tarika, dan malamin tarika bai so wani malami kan wanda zai zagi mishi dan Izala. Dan Izala bai bukatan malami cikin rayuwar shi kamar malamin da zai zagi dan tarika.
Na'am.
To haka kuma shi ma dan Izala bai bukatan malami kan wanda zai zagi mishi Shi'a. Ai duka bai da amfani.
Na'am. Na'am.
A gaya ma juna Allah da Annabi, wanda bai dace ba ya san bai dace, wanda yake ya ta yi, Allah shi yana da mutanensa.
Haka ne.
To shi Allah ya shiryar da mu.
Amin, amin.
Allah kuma muna dariya ke ma lamarin ga Allah Ubangiji ya taimaka maka.
Amin Shehu. Amin.
Allah kuma ya rufe asirin mu.
Amin Shehu.
Mu yi mu ƙoƙari mu san Allah.
Haka ne.
Mu gane Allah.
Na'am.
Mun gane Allah, mu gane matsayin da Allah ya yi wa Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun gane matsayin da Allah ya yi wa Annabi, mun bi Annabi saboda mu samu Allah. Ba wanda zai samu Allah bai bi Annabi ba.
Haka ne.
Allah ya ce, "In tuti'uhu tahtadu."
Na'am.
In kun bi Annabi kun shiryu.
Na'am.
In kun bi Annabi kun shiryu, kun samu Allah. Hanyar Allah kenan wallahi. Kofan Allah kenan Annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka shi Ibrahim ya yi wani wake yana yabon Annabi, yana ce, "Huwal babu lil maula falaysa me? Huwal babu lil maula." Shi Annabi Muhammad shine ƙofa na Allah, falaysa siwahu, banda shi ba wani ƙofa.
Na'am.
Ya yabi Annabi kenan da wannan. To amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya aiko. Qur'an Allah ya ce, "Ma atakum rasul fakhuzuhu ma nahakum anhu fantahu." Mu yi ƙoƙari mu yi riko da Annabi sosai, mu kama Annabi kai da kafa. Ko wane ne, ko wani shehu, ko wane ne ya saba ma Annabi, mun saba mishi.
Na'am.
In ya bi Annabi mun bi shi.
Na'am.
Babu biyayya ga halitta a cikin saba mai halitta. Mu bi Allah, mu bi Annabi Muhammad. Ko ya ka doko magana kana da ƙarfi kan sannan zo da hujjan da ya fi naka ƙarfi, sauka. In hujja ya fi naka ƙarfi, sauka. Wallahi ka kawo hujjan da ya fi na sauka ne.
Na'am.
Ya zan yi gane komai? Na gane wasu in bar da yawa.
Na'am.
Wanda ya kama ya gwada maka wani abu da ya fi naka nan ba, gobe ka gwada mishi wanda ya fi shi ma wani ɓangare.
Na'am.
To shi Allah ya shiryar da mu.
Amin.
Allah haji mu lafiya.
Amin.
Sannan za mu yi magana kuma mu bar duban jama'an da muka tara. Wasu jama'a na kan move su.
Haka ne.
Ni ban cika son fans ba.
Na'am.
Ni ban son fans. Kana bani fans da yawa ba mu jituwa.
Na'am.
Don fans na iya sa mutum daji da sauri wallahi. Kai ba kowa ba sai ka zaci ke wani abu ne. To don shi malumma, especially mu da muke tashi kanana kanana, mukan so mu yi magana mu faranta ma mutane rai.
Su ji daɗi, jin daɗin su nan halaka ne wurin Allah. Kar ka faranta mutum rai, ka nemi yardan Allah, ka faranta ma Allah rai. Ranka ya yi fari. Ka faranta ma annabi rai, Allah Ubangiji ya taimaka maka. Bi Allah, ka bi annabi. Ya kare. Allah ya shiryar da mu.
Amin, amin.
Malumman nan kwanda ake batun su, a ce sahabi kaza, a ce shi kaza, duka ƙoƙari suka yi. Allah ya taimaka musu.
Amin, amin.
Sahabban annabin nan albarkan su muka zo muka tadda saƙon annabi.
Na'am.
Tabi'ai kuma Allah ya saka musu.
Amin.
Samu muka zo muka samu malumman mu da shehannan mu, su ma sun zo daga baya, dukkan mu da su duka mun ci amfani yan farko, kamar yadda mu muke cin amfanin su. Allah ya shiryar da mu.
Amin.
Kai ma Allah ya saka maka alkhairi.
Amin, Shehu.
Allah ya sake hada mu lafiya.
Amin, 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 Shehu. Mun gode, mun Amin, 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 Shehu.
Inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana.
Amin.
Babanmu National Chief Imam na Ghana, Allah Ubangiji ya bar muna shi.
Amin, Shehu.
Sannan kuma kwanaki baya kuma dan uwanmu kuma da ya rasu, Malam Ali na Malam Mai Kano, shi ma Allah tausaya masa.
Amin.
Allah ya rufa asirin mu.
Amin.
Masallacin mu muke zaune cikin kun da yake ba gwada shi sosai ba.
Na'am.
Wayanda suka yi ƙoƙari cikin da yawan suna America, su Zani, yanzu ma su haɗa duka su ma sun bi America, ban san abin da kowa ya je nema wurin ba. An gane ko?
Na'am, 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 na'am.
To su Zani suka za su, akwai su Mubarak wurin suna ne su oti yaran mu dai na wurin da yawa. Wasu ma mun san su, wasu ma ba mu san su ba, duka Allah haje su lafiya.
Amin.
Wanda suke neman takardar zama Allah ba su.
Amin ya
Mu ma Ghana Allah haje mu lafiya.
Amin.
Abinda suka je nema Allah ya ba su, mu ma Ghana Allah ya ba mu. In sun zo suna da shi, ma muna da shi. Wani bai alfahari kan dan wansa.
Haka ne.
Ba ruwa na buga na ya zo, ni ma bugan kaina ne Ghana.
Haka ne.
Allah ya haje mu lafiya.
Amin.
Insha Allah, Allah ya taimaka mana.
Amin.
In mu duka muna da shi ba wani problem.
Ba wani problem, haka ne, gaskiya ne.
Dazu mun yi batun haji kuma wanda ya kai ni haji shi ne Alhaji Mika'il, Allah ya saka masa alkhairi.
Amin.
Allah ya biya shi.
Amin.
Bazabarme ne.
Wayyo.
Kai, a sai Zabarma ko sukan alheri. Allahu akbar. To mun gode, shi kenan, Allah ya taimaka mana.
Mun gode, mun gode. Allah taimaki Shehu, Allah taimaki Shehu.
Amin, amin, amin. Alhaji Sawaba kuma Allah ya kiyaye shi.
Amin, amin.
To shi kenan, mun tsaya nan.
Insha Allah za mu yi fira ta kasa.
Amma Sarki Zaki.
Na'am, Shehu.
Ce ban ma abokina Malam Ibrahim addu'a ba.
To.
Malam Ibrahim kanin Malam Musa, amini na kenan, Allah ya ji kansa, Allah ya tausaya masa.
Amin, Shehu, amin.
To sannan yayansa kuma da maluman mu nan da suka mutu kwanakin baya, Allah ya ji kansu.
Amin, amin.
Babban su duka, babban mu duka, baban mu, malamin mu, mu da su duka, malamin mu Haji Kamaluddin. Allah ya ji kansa.
Amin.
Da kanninsa Haji Shaibu, Haji Sani, duka Allah ya musu rahama.
Amin.
Wanda muka tuna da wanda ba mu tuna ba, Allah ya musu rahama.
Amin ya Rabbi.
To, Shikenan.
amin ya Rabbi, Shehu. Amin ya Rabbi. To, Shehu, me za mu karanta? Me za mu karanta, Shehu?
To, mu yi Fatiha.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الصلاة على النبي.
Shehu, gaskiya lokacin da muka sa picture ka muka ce Sheikh zai zo ya yi magana akan maganan Shehu Ibrahim. Wallahi, to cikin masu kira na, she wani ya kira ni daga Maiduguri. Da ya kira ni wai, "Sarki Zaki, wallahi baka da adalci." Ya fushi shi, nace, "Ah, me na yi?" Nan kai ka zo ka gaya muna in dai maganan Tijjaniya ya tashi zaka nemo malamin Tijjaniya. In maganan Izala ya tashi zaka nemo malamin Izala. In maganan Shi'a ya tashi zaka nemo malamin Shi'a. Ya ka je ka ɗauko muna malamin Izala da zo mana maganan Shehu Ibrahim? Shi nace, "A'a, wa ya ce maka wannan malamin Izala? Ko baka ga gemun shi ba?" Nace, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wato wai gemun ka ya siffanta kawai da malamin Izala.
Sunna kenan, babban sunna.
Na'am, na'am.
Sunna kenan.
Na'am.
Sunna kenan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ai mu yan sunna ne.
Na'am.
Banda sunna ba mu da aiki.
Haka ne, haka ne, shehi.
Wallahi. Sunna kenan. Allah Ubangiji ya muna daɗin kai.
Amin, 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 amin.
Cikin faɗi tashi ga mutum bai bi Allah ya bi Annabi ba, ya zai tsira?
Na'am. Na'am.
Don shi bai sani ba, ƙyale shi.
Haka ne, haka ne, shehi. Yanzu ya gani.
Ai, ni na yan tarika ne, ni na yan Izala ne. Ka san ni munkir faila ne.
Haka ne sosai. Yanzu shi da kanshi yana nan ya gani.
Tun da man ka zo Ankaran ka ga malumman da muke jituwa sosai, wallahi yan Izalan nan ne.
Na'am.
Wallahi abin da yasa kuma nake ra'ayin su, in kai ya kajiya ga hujja fili, wallahi ya sauka.
Oho.
Ban dai ki jahili cikin su ba, wallahi.
Na'am.
Ai da su ne tun ba yau ba.
Okay, okay. Na'am.
Ni da su ne a buga, a buga, a buga. Kai dai Allah ya rufa asirin mu, kaji.
Amin, amin, shehi. Amin, shehi.
In ba haka ba, Allah dai kuma ya shirya da dan mutanen mu.
Na'am.
Yan failan Ghana.
Na'am.
An ba haka man an ce dan failan Ghana ɗaya ya bace ka ce gaddama bai yiwa. In wuri na da zafi ni ake neman je. Yanzu an fara kosawa.
Shi Allah shiryar da mu.
Amin.
Ni wallahi nawa kowa nawa ne, Shi'a ina zaman lafiya da su. In ka tabo ni in taba ka. Abin ga dan Izala ina zaman lafiya da su, in ka tabo ni in taba ka. Dan tarika ina zaman lafiya da ke, in ka tabo ni in taba ka. Amma ka zage ni ban ramawa, Allah ya rama.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi, wani kuma sai in yafe maka.
Na'am. Na'am, wannan gaskiya ne. Mun shaida, mun shaida.
Na yi dan na yafewa o.
Wannan mun shaida.
Sosai.
Wallahi mun shaida.
Wai, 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 ina yafewa sosai.
Masha Allah.
Kuma Allah kar ya sa cikin rayuwar taba sai ina zage-zage da wani malami, ban yi. Kowane magana yake son ya yi haushi ba komai ni ban yi.
Masha Allah. Masha Allah.
Irin na dokin ba Qur'ani ko hadisi ko da wani aya biyu ja shi kenan.
Masha Allah. Masha Allah. Mun gode sosai, Sheikh, mun gode.
In Allah ya sa ka razu, wata rana dai na zo ma, wata rana ma ban da topic ke bar ni zo yi wa'azi na kawai.
To shikenan, shikenan. Insha Allah za mu zo da kai next time, ba mu baka topic, kai da kanka da ka zo da maganan kan Allah ya yarda, Sheikh. Mun gode, Allah ya saka. Allah ya saka, Allah ya saka. To, Sheikh, an sallame mu ko?
Amin, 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 amin. Insha Allah.
To, mun gode, mun gode. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, jama'a, Malam Sule, na ta baka sign ka kira, ka kira, ba mu same ka ba. Insha Allahu, in Allah ya kai mu gobe, muna da malluma biyu da za mu zo da su. Farkon magana, za mu zo da Sheikh Burhanuddin akan cewa tabbatarwa 'yan Izala wai ba Ahlus Sunna ba ne, gaskiya sun fita kan hanya, saboda Malam Burhanuddin ya zo fara karatu, ya zo tsaya kan batun salati, har ya zo faɗi kan Salatul Fati. In Allah ya yarda, gobe war haka tamun da muka fara program yau ƙarfe, ya sunan shi nan, Collins Kofi, na ganka Collins Kofi, my lovely brother. Muka fara program yau ƙarfe 9 agogo na Najeriya, 9 o'clock agogo na Najeriya. Za mu zo da Sheikh Malam Asadu Sunna a kan zancen da Malam Anas ya yi kan cewa Salatul Fati kafurci ne, kuma mai karanta shi kafurci ne. Insha Allah Malam Asadu Sunna dai zo akan wannan zance in Allah ya so ya yarda. Shehu Mas, na ganka, na gode maka sosai, na gode maka Shehu Mas, na gode maka. Shehu Mas, insha Allah gobe Malam Asadu Sunna ya zo ya beli, ya zo ya beli Malam Anas, insha Allah. Ya zo ya beli Malam Anas. Yasa jama'a muna muku godiya. Muna ma duk wayanda suka zo kan wannan layi sosai. Na ga Honorable Bala Mai Kankan, na ganka kan layi, Hajiya Alima Kila, muna muku godiya. Yasa jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.